To tambayoyi, amma galibin su ba sa da alaka da darasi, kuma wasu suna da bukatan dogon bayani, waɗansu kuma suna cikin karatuttukan da muka yi a baya. Zan yi referring ɗin duk karatun da muka yi a baya, mutum ya nema gaskiya a cikin karatun Umdatul Fiqi, ba sai mun maimaita ba. Wannan mai tambaya ya ce, zan iya sa wa ɗana suna Anas Ibnu Malik? Za ka iya sa masa Anas ɗin da, amma ba Ibnu Malik ba, don Ibnu kai ne. Sai zama Anas Ibnu kai, amma ba Anas Ibnu Malik ba. Sai dai idan kai ma sunanka Malik, ya ka ce Anas Ibnu Malik. Sai wanda ya ce wai da Allah yana so a fassara masa hadisin al-ajma'u jubar wal bi'ru jubar wal ma'dinu jubar wa fi rikazil khumus. Wannan hadisi ma'anarsa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa akwai abubuwan da babu liability a kansu akan kowa idan wani abu ya samu mutum. Shine ya ce duk wanda dabba ta buge shi ya mutu. An fahimta? Shine al'ajma, sun miyat ajma'a li annaha la tantiq. Duk wanda dabba ta tunkuɗe shi, kuma ba wani ne ya cuna masa dabbar ba, sai mutumin ya mutu, to wannan ba za ka ce wai sai mutumin mai dabbar ya, tunda dabba ai ba hankali ne da ita ba. An fahimta? Yawwa, idan mahaukacin gidan wani yadda ki wani, to za a kama waliyin mahaukacin. Idan ɗansa ya sare wani, za a kama da uban ɗan. Amma in dabba ce kuma ba mutum ne ya sakaci ba, ita ce ta buge mutum, ko saniya ta zo ta ƙwace ta je ta buge mutum, wannan ba wani abin da za a yi wa mai saniyar, sai dai idan mai saniyar ne ya yi sakaci ko shi ya sake ta. An fahimta? Wal bi'ru jubar, haka idan mutum ya fada a rijiya ba tare da sakacin wani ba, an yi rijiya a inda ba laifi ba ne a rijiya a wurin, ba kan hanya ba ne, sai mutum ya zo ya kuskure sai ya fada, ko a cikin duhu bai gani ba, sai ya mutu a ciki, to ba za a ce mai rijiyar ne zai biya mutum ba. An fahimta? Haka kuma wal ma'adinu jubar, haka kuma wanda ya je haƙar ma'adinai sai ta rufta musu aka sai suka mutu. Kun san ana yawan samun irin wannan. Sati 2 da suka wuce aka yi a Toki, har wajen mutum 200 da wani abu suka mutu. Kuma ana yawan yi masu haƙar ma'adinai, dama ko ka samo kuɗi ne ko kuma wurin ya zama maka kabari in ka je ka yi ka ƙarisa kalmar shahada daga can. To duk wanda ya mutu a irin wannan yanayi, ai shi ya kai kansa, ya je neman halal ɗinsa ne. To wannan ba za a ce akwai wani abu akan kowa ba. An fahimta? Wannan dukansu, amma idan akwai mai sanadi a ciki, kamar yanzu a ce haƙar ma'adinai ne na gwamnati, to wannan gwamnati za ta biya diya a cikin aikin mutum. Wannan akwai tortious liability da gwamnati za ta ɗauka. Amma mutum haka kawai ya je ya kai kansa, wannan ba employing kowa ba, babu komai a kai. Wafin rikazil humus, haka kuma mutum ya je ya tsinci arrikaz, to shi kuma zai cire 20% ya bawa waɗanda ake basu, kamar yadda ake bada zakka. Arrikaz shine abin da mutum zai tsinta a garin da ba na musulmi ba, wanda kuma ba a san me shi ba tun zamanin da aka binne. Akan samu mutane a da, mutum yana da kuɗi sai ya haɗa su, ya haɗa zinari, sai ya haƙa rami, sai ya ɓoye. To shi kuma ya tafi akan zai zo ya dawo ya password ɗin shine daidai wurin shi ya sani, ba wanda ya sani, kamar yadda aka yi na tarihin Annabi Musa da shi da Khadir. An gane ko? Wa kana tahtahu kanzul lahuma, da suna yin irin wannan. To idan mai shi ya zo ya an daɗe da binnewa, sai Allah ya kawo wani kawai ya zo yana tonon rijiya a wurin, sai ya gani sai ya ɗauka, to ya zama nasa. Amma fa ya zama a no man's land ne, idan a gidan wani ne ko a filin wani, ba a samun rikaz. Sannan ya zama ba garin musulmi ba ne. An fahimta? In a garin musulmi ne ya zama hukuncin tsuntuwa, sai mutum ya yi ta sanarwa, in an rasa mai shi sai shiga cikin babin tsuntuwa. Amma in a garin waɗanda ba musulmi ba ne, an gane, kuma ya zama kufai ba kowa a wurin, to wannan sai mutum ya ɗauka sai ya cire 1 bisa 5 sai ya ba da shi ga inda ake sarrafa zakka, sauran wato 4 bisa 5 kuma ya zama nasa. Sannan yana tambaya akan thamanul kalbi khabith wa mahrul baghiyi khabith wa kasbul hajjami khabith. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce farashin sai da kare mummunan kuɗi ne, farashin karuwanci mummunan kuɗi ne, farashin ƙaho mummunan kuɗi ne. Na san yana tambaya akan alhajjam ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa kuɗin, wato farashin mai ƙaho da waɗancan, saboda kuɗi ne sai da aka yi ƙazanta kafin aka same shi. Don haka idan akwai sana'ar da za ka yi wadda ba wannan ba, to ita tafi maka. Saboda ai sana'a hawa-hawa ne, akwai wata tafi daraja. Shi yasa aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wata sana'a ce tafi daraja da falala, sai ya ce sana'ar hannu, sai kuma kasuwancin da babu cin haram a ciki. Duk aikin da za ka yi da ƙarfinka a biya ka, shi yafi komi daraja, amalun rajulu biyadihi, sai kuma kasuwanci, wannan shi yafi komi. A cikin aikin da za ka yi da hannunka, wanda yafi komi albarka shine noma, ba wanda ya fi shi lada. To amma daga cikin sana'o'i kuma waɗanda sun halatta, wanda ya fi ƙasa-ƙasa shine wanda sai an tsaga jikin mutum an zubar da jini a samu kuɗi, shi yake nufi. Saboda mutum zai zo ya sa ƙaho da bakinsa yana tsotso jini, ka gane? Sannan jinin da yake da cuta shi ma zai iya ɗaukar cuta, shi yasa ya ce khabith na abu ne, wato sana'a ce wadda take da haɗari, sana'a ce wadda take da ƙazanta, kuma lokacin da kaga mutum yana yi kama ba za ka ji daɗin kallo ba, shi yake nufi, amma ba yana nufi haram ba. An fahimta? To kamar yadda ya haɗa su da shi ne don ya nuna maka munin sana'ar, ba haramcin sana'ar ba. An fahimci wannan? Sai wannan yake cewa mutum yana kasuwanci, yana da makwabci a shago wanda shi bai da kaya, za a zo a tambaya sai je karɓo a wajen wance zai sayar. Wannan mun sha ba da amsa a kai. Don Allah ku samu Amir ya baku, kai kuma ya ka karɓo wani abu kafin ka basu. Sannan wannan yana cewa ya halatta, ya ce wai yayi ya karɓi bashin kuɗi sai yayi noma kuma ya samu buhu 15, shin akwai zakka a ciki? Wannan ma mun riga mun yi a cikin babin zakka. Sannan kuma idan ya samu, nawa ne zakkar? Zance dai mafi rinjaye kawai mai sauƙi shine idan mutum zai cire zakka sai ya gama biyan bashi tukun, sauran abin da ya rage shine zai cire zakka. Nawa ne zakkan a ciki kuma shine kashi 1 bisa 10 ne na iya abin da ka samu. Idan noman rani ne kuma wanda kai kai bayi, kai ka sha wahala, 1 bisa 20. Sannan ya ce zai iya ba da zakka wa babansa, ba za ka bashi ba. In ba marowaci ba, kai ba za ka ba babanka kyauta ba sai zakka? Ai babanka ya wuce zakka ai. Sannan ya ce yana tambaya akan wanda ya ce na hukuncin wanda yake jingina Allah da wata kalma. Dai ya ce na hukuncin wanda yake jingina Allah da wata kalma wai inda rabbana. Wannan tambayar na taɓa je an yi wa abokina Dr. Abdullahi Gadon Kaya, kuma ya riga ya ba da amsa. Ku saurari wancan amsan kawai ta wadatar. Sannan kuma wanda ya ce ina fa'idan kiran sallan azahar sau biyu, ya ji waɗansu suna yi, ni ban san asalinsa ba addini. Ba wata kiran sallah da ake yi sau biyu in banda kiran sallan asuba. Sai wanda yake cewa kiran sallan asuba sai kiran sallar juma'a. Amin. Ya ce a yi masa takaitaccen bayani akan ɗaga wando sama, kuma wasu suna ce ai ana nufi wanda ya sauke wandonsa yana mai girman kai ne. Eh, haka ne waɗansu suka fassara. So da hadisin man jarra thawbahu khuyala, asali hadisi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce duk abin da ya wuce idon sawu daga izari, shine kayan da yake ƙasa, duk abin da ya wuce idon sawu yana wuta. To sai malamai suka yi ta masa fassara. Waɗansu malamai suka ce ma'anarsa shine man jarra thawbahu khuyala, saboda wasu hadisin ya zo da shi a haka. Waɗansu kuma suka ce ba sai khuyala ba, kowane iri in dai ba lalura ba ce ta sa, to bai halatta ba mutum ya bar wando ko zani ko abin da ya ɗaura, in dai namiji ne, ya wuce ƙasan idon sawunsa. Kuma wannan shine abin da ya fi ƙarfi bisa dalili. An fahimta ko? Wanda ya samu sauƙi akan wannan Abubakar ne kaɗai. Annabi sallallahu alaihi sallama ya gan shi sai ya ce mishi, sai ya ce ya Rasulallah, ni fa tufafina yana sauka har yana wuce idon sawu, ko wani lokaci ma ya taɓa ƙasa.
Ya ce sai na yi ta ƙoƙarin naɗe shi, ina ta ƙoƙari. Sai annabi ya ce anta lasta mimman yaf'aluhu khuyala, kai ai ba kana yi don girman kai ba ne, kai Allah ya baka lasin kai daban ne. To duk wanda annabi ya ce masa ban da shi, shi ma bayi don girman kai, yana iya sake nasa. Shi yasa wannan hukuncin annabi ya gaya wa Abubakar, amma bai gaya wa Umar ba, bai gaya wa Uthman ba, bai gaya wa Aliyu ba, sai tsallake ya gaya maka kai. Haka duk wanda annabi ya gaya masa haka kuma ba a mafarki ba, shikenan. In ko babu, to kar ma ka je kusa da wuta, tunda annabi ya ce fa huwa finnar. Mutum ya kula da kansa da wuta, wanda kuma ya ga zai yi wasa da wuta ba matsala, kana iya ci gaba. Sai wannan yake cewa a taya ɗan uwansa addu'a, masu satar mutane sun sace shi a kan hanyarsa daga dawowa daga Abuja. To muna addu'a ga shi wannan bawan Allah da dukan bayin Allah waɗanda suka shiga hannun miyagu, Allah Ubangiji ya kubatar da su, Allah ya tsare musu mutuncinsu da imaninsu da dukiyarsu da lafiyarsu da rayukansu. Waɗanda kuma ba su faɗa ba, Allah ya kare su. Waɗanda suke cikin waɗannan fitintunu a ko'ina suke, Allah ya kawo musu sauƙi da ɗauki. Waɗanda aka jarrabe su da faɗawa cikin irin wannan mummunar sana'a, Allah Ubangiji ya shirye su, Allah ya sa su gane. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, wanda ya muka kuskure Allah ya ba mu ya Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.